Manzon Allah ya sake fitowa cikin sahabbai ce da su, shin ba zan ba ku labarin mafi girman kaba'ira ba? Suka ce faɗa mana. Sai ce na farko shirka da Allah, na biyu bijire ma iyaye da kan gare musu, na uku shaidar zur da zance na zur. A lokacin da annabi ya faɗi guda biyun farko duk yana kishin gide, da zai faɗi na ukun sai ya tashi zaune ya ce ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Bai gushe bai yana maimaita. Manzon Allah ya sake fitowa cikin sahabbai ce da su, shin ba zan ba ku labarin mafi girman kaba'ira ba? Suka ce faɗa mana. Sai ce na farko shirka da Allah, na biyu bijire ma iyaye da kan gare musu, na uku shaidar zur da zance na zur. A lokacin da annabi ya faɗi guda biyun farko duk yana kishin gide, da zai faɗi na ukun sai ya tashi zaune ya ce ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Bai gushe bai yana maimaita. Manzon Allah ya sake fitowa cikin sahabbai ce da su, shin ba zan ba ku labarin mafi girman kaba'ira ba? Suka ce faɗa mana. Sai ce na farko shirka da Allah, na biyu bijire ma iyaye da kan gare musu, na uku shaidar zur da zance na zur. A lokacin da annabi ya faɗi guda biyun farko duk yana kishin gide, da zai faɗi na ukun sai ya tashi zaune ya ce ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Bai gushe bai yana maimaita. Manzon Allah ya sake fitowa cikin sahabbai ce da su, shin ba zan ba ku labarin mafi girman kaba'ira ba? Suka ce faɗa mana. Sai ce na farko shirka da Allah, na biyu bijire ma iyaye da kan gare musu, na uku shaidar zur da zance na zur. A lokacin da annabi ya faɗi guda biyun farko duk yana kishin gide, da zai faɗi na ukun sai ya tashi zaune ya ce ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Bai gushe bai yana maimaita. Manzon Allah ya sake fitowa cikin sahabbai ce da su, shin ba zan ba ku labarin mafi girman kaba'ira ba? Suka ce faɗa mana. Sai ce na farko shirka da Allah, na biyu bijire ma iyaye da kan gare musu, na uku shaidar zur da zance na zur. A lokacin da annabi ya faɗi guda biyun farko duk yana kishin gide, da zai faɗi na ukun sai ya tashi zaune ya ce ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Bai gushe bai yana maimaita.